كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Wato kada ku riƙe su don ku sa su su zama su ta yin idda kawai ba tare da kuma sun je sun yi aure ba. Misali, mutum ya saki mata, sai ta zo ƙarshen idda ta kusa gamawa, sai ya ce ya dawo da ita. Da ya dawo da ita kuma, kafin ta gama, a bayan da sun ci gaba da zama, sai sake sake ta. Kafin ta gama kuma inda sai sake dawo da ita. Sun ci gaba da zama kuma sai sake sake ta. Kafin ta gama inda sai sake dawo da ita. Wato ma'ana ana auren a zauna kuma a saka, a zauna kuma a saka, a zauna kuma a saka. To yin wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ana haka za a samu matsala. Saboda haka sai musulunci shi kwata kwata ma bai yadda ba. Abin da iya da shi shi ne magana farko kawai. Ai fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf. Shi ne kawai musulunci ya shi. Ko dai ku riƙe su da abin da aka sani a shari'a, ko ku sake su da abin da aka sani a shari'a. Baya ƙara. To, baya ƙara sosai. To, saboda haka Allah madaukakin sarki ya nuna cewa wa idza talaqtum nisaa, idan kuka saki mataye, fa balagna ajalahunna, sai suka kai lokacin iddan su, ƙarshen iddan su, fa amsikuhunna bi ma'ruf, ku riƙe su da abin, ko dai ku riƙe su da abin da aka sani a shari'a, shine ku sake biyan sadaki ku aure su, tunda sun gama idda ba ku mai da su ba. Aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku sake su da abin da aka sani, shine da kyautatawa da kuma magana mai daɗi, ba tare da in so samu hada tukunci, ba tare da cin mutunci da cin fuska da kuma wanne wanda ya suke da juna ba. Ya zama to kada a suke wa juna ko a cutar da juna. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, sai ce kada ku riƙe su ku tsawaita inda su don ku cutar da su. Wato kada idan mutum ya ga ta kusan kare inda ya ce na mai da ke. Sai bayan kwana an ci gaba, an ci gaba da zama kuma sai sake ta ya sake ta. Idan ci gaba da inda ta ci gaba da inda kafin ta gama sai ce na dawo da ke. Kada mutum ya yi haka don a cutar da mata. Shi ne abin da yake nufi. Aw sarrihuhunna bi ma'rufin, ko su saki su da abin da aka sani shi ya fi dacewa, saboda ne ba a san a samu cutarwa. Wa man yaf'al dhalik, duk wanda ya aikata haka, faqad zalama nafsa, to hakika ya zalunci kanshi, ya cutar da kansa. Da mutumin da bayan ya saki mata ta gama, ta zo ƙarshen idda, sai ya dawo da ita da nufin ya sake wahalar da ita, ba da nufin ya ci gaba da zama ba, da nufin ya mata ko ba ta wahala, to ya zalunci kansa. Ya Allah, Allah zai kama shi da wannan, ya yi masa sakamako ko kuma ya yi masa bada bada a kan. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. Allah ce kada ku kuma ayoyin Allah su zama abun wasa. Kada ku zama masu wasa da ayoyin Allah. Wadhkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna da ni'imar Allah a kanku, wanda ya yi muku, ya ba ku addinin gaskiya ko zaɓaɓɓen addini a wajensa, shi ne musulunci. Ni'imar farko da ta fi komai kenan, a yi mutum ya zama musulmi. Domin Allah ya ce, inna dina inda Allahi al-Islam.
إن الدين عند الله الإسلام.
Kuma dama Allah madaukakin sarki ya ce a Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce a yau ɗin nan na cika ni'ima ta a kanku, na cika addinin ku a gare ku, kuma na zaɓa muku musulunci ya zama addini a gare ku. Na cika addini a gare ku, na cika ni'ima ta a gare ku, sannan na zaɓa muku addinin musulunci ya zama addini a gare ku. Saboda haka malamai suka ce ni'ima da kowace da aka ba wa ɗan adam ko aka ba musulmi shi ne musulunci, shi ne kyautar da ta kowace. Babu wani abu da za ka samu a duniya da ya kai musulunci. Ya sa kai da musulmi ke buƙatar ka samu gaba, kai da baiwa ne kawai. An gama baka arziki, za ka baka musulunci. Saboda ƙarshen da aka ka tafi aljanna ba jahannama ba. Saboda haka sai Allah ya ce, "Wadhkuru ni'matallahi alaikum," ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, shi ne musulunci, da kuma kawo hukunce-hukunce masu sauƙaƙawa a rayuwa. Wanda da mun faɗa a baya, kafin bayyanar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana tsanantawa, ba sauƙi cikin al'amura na zamantakewar aure. Sai zuwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka samu sauƙi ta yadda aka ce kada a cutar da kowa, la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Miji ya kyautata wa mata ko ma ta kyautata wa miji, kada wanda ya cuci wani. Saboda haka, wa ma anzala alaikum min alkitabi, da abin da aka saukar muku na littafi, shi ne Alƙur'ani. A cikin littafin da Allah ya saukar cikin samawiya duka, wanda ya fi kowanne shi ne Alƙur'ani. Babu wani ni'ima da ta kai Ƙur'ani da aka saukar muku, kamar yadda gashi Allah ya faɗa. Abin da aka saukar mana shi ne Alƙur'ani, shi ya fi komai. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi mu'ujizozi sama da 1000, sama da mu'ujiza 1000. Amma a cikin mu'ujizozin da aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi girma shi ne Alƙur'ani. Ƙur'ani shi ne ni'ima ta fi girma cikin ni'imomin da aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita ce ni'imar da take Allah yake cewa, قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Ka ce musu da za ku haɗu aljanu da mutanen ku, ku zo da wani abu kamar Ƙur'ani. Da za ku haɗu ku ce za ku zo da wani littafi mai kama da Ƙur'ani wajen fasaha da hikima da ma'ana da amfanarwa, ba za ku iya zuwa da littafi mai cike da irin wannan hikimomi ba, kamar Ƙur'ani ba, ko da za ku taimaki juna tsakanin aljanu da mutane. Kuma a wani ayar sai faɗa ya tadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghayri Allah.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند الله لوجدوا، ولو كان من عند
غير الله.
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ya ce ma afala yatadabbaruna al-Qur'an, shin ba za su duba Qur'ani ba ne da lura sosai? Da a ce daga wurin Allah yake, da a ce Qur'ani daga wurin Allah ne ba daga Allah ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da za su samu saɓani mai yawa a cikinsa. And the Quran is number one other than Allah subhanahu wa ta'ala. They will have found in it much discrepancy or differences in it. And among the miracles given to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he was given more than 1,000 miracles. But he was the least of all those miracles, he was Quran. That is why Allah says, tell them that if the of mankind and jinn were to gather together, exchanging ideas and views in order to produce a book like the Quran, never would they be able to do so. ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Even if they will assist one another. Ko da za su taimaki junansu ba za su iya ba. The Prophet ﷺ was given this miracle as the most chosen of all the miracles ever endowed to a prophet. And he is the best of all the Shi ne zo da tsari wanda yake da hikima a ciki, wanda kuna ji yana cewa: wala tattabi'u ayati llahi huzwa wa dhkuru ni'matallahi alaykum wa ma anzala alaykum min al-kitab, da abin da aka saukar muku daga littafi, wal hikma, da kuma wato wayewa. Littafi ya zo muku da hukunce-hukunce na wayewa, ya'izukum bihi, wanda yake muku wa'azi da shi, shi ne wisdom kenan. What will make your brain to be wisdom, so that the Quran will define you as a human being from an ordinary animal. Qur'ani zai sa ƙarshen sa kai mutum ka zama daban da dabba. Saboda yana da cikin aikin da annabi ya yi, ya sa tunanin mutum ya zama na mutum, tunanin dabba ya zama na dabba, ko kuma dabba ya zama da mutum. Wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah. Wa'lamu, kuma ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim. Ku sani cewa lallai Allah mai iko ne akan komai. Ku ji tsoronsa shine imtithal awamir. Jin tsoron Allah shine a bi umarninsa, shine jin tsoron Allah. A bi dokokinsa. Duk abin da ya ce a yi, a yi. Wajtinabin nawahi, wajtinabin nawahi, da kuma nisantar abin da ya hana. In Allah ya ce a bar kaza, to sai a bari. To shi ne alamar jin tsoronsa. Amma idan mutum ya saba wa Allah, ko da yana sallah yana azumi, amma kuma yana saɓon Allah, to shi wannan mutumin yana ibada amma bai tsoron Allah. Domin tsoron Allah sai an nisanci abin da ya ce, kuma sai an aikata abin da ya ce. Domin Allah yana cewa man ada li waliyan, a cikin hadisul qudusi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya yi faɗa da masoyina ko ya yi gaba da masoyina, to ina masa izini ya fito ni da shi fito fito. Idan mutum ya ce zai yi faɗa da ni da wani mai bin dokoki na, mai bin dokokin Allah shi ne waliyin Allah, mai bin dokoki. Na ce ya yi, aka ce bari ya bari, ya zama waliyin Allah. Shi ne mai takawa ke. Sai ce, ni ina izini ga wanda ce zai yi rigima da wanda nake so ko waliyina, ni ne fito da shi da sa. Sai ce, to menene zai sa mutum ya zama makusancin Allah ko waliyinsa? Sai ce, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai zama mafi kusa da ni ba kamar lokacin da yake abin da na wajabta masa. Lokacin da mutum yake aikata aikin wajibi, ya fi kusa da mahaliccinsa. Da haka a lokacin yana matsayin masoyin Allah ne. Kuma Allah yana son shi sosai a lokacin. Kamar yadda muke azumi, ko kuma lokacin da mutum ke yin sallah, sallar farilla, to Allah yana son mutum saboda wannan. Idan mutum yana sallar farilla, Allah yana son shi. To sai ce, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba yana matsowa kusa da ni, yana matsowa kuma yana yin nafila har sai na so shi. Kenan in kana so Allah ya so ka, to ka dinga yin nafila bayan ka yi farilla. Kamar yadda azumi kuma ana yin tarawih. Aka yi sallar tarawih kuma aka yi ma sallar wato irin tahajjud ɗin nan, irin salatul layl. To duk wannan abubuwa suna daga cikin abubuwa, ko kuma mutum na yin sadaka bayan ya ba da zakka. Yin sadaka ba wanda ba zakka ba, to kamar nafila ce, kamar nafila a sallah ce. Idan ka gani, ko da naira 10 ne ka ba wani sadaka, amma wannan ka ga ba zakka ba ne, to kamar ka yi nafila ne. Kamar yadda ka yi raka'a biyu na nafila, to kamar haka ne. Saboda haka za ka samu ladan wanda ya nafila. Amma Allah Maɗaukakin sarki ba zai so ka ba idan ka zama to kana ƙin aikata abin da ya wajabta maka, kana wasa da shi, kamar sallah, mutum na wasa da sallah, to Allah ba zai so shi ba. Dole sai ya zama dole a kiyayewa. Sai ce, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, Idan yana aikata nafila zai dinga matsowa kusa da ni sai na so shi. Wala in ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u. Yace to idan mutum ya sa na so shi, to zan zama jinsa da yake ji da shi. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan zama ganinsa da yake gani abinci. Wa rijlahu allati yamshi biha, zan zama kafafunsa da yake tafiya da su. Wa yadahu allati yabtishu biha, zan zama hannunsa da yake shimfiɗawa ya ɗauki abinci. Wala in sa'alani, idan ya roƙe ni wani abu, la u'tiyannahu, ko me zan ba shi. Idan ya roƙi wani abu, in dai mutum na nafilfili bayan ya yi farilla, yana ta yi, yana ta yi, in har na so shi, to ko da me zai roƙa ne kuma zan ba shi. Wala in ista'azani, kuma idan ya nemi in kare shi daga wani abu da zai ji tsoro kada ya cutar da shi, to zan kare shi. Ba zan bari wannan abin ya cutar da shi ba. Duk abin da yake tsoro zai cutar da shi, to ni ma zan kare shi, amma ba zai cutar da shi ba. Da haka wannan hadisi kaga yana nuna mana kenan tsoron Allah yana zuwa ne in ka zama mai sadarwa da umarninsa, in kana yin abin da yake so, to shi ne zai so ka. If you are complying with his rules and his injunctions, doing whatever he asks you to do, or complying with the teachings of the Messenger sallallahu alaihi wasallam, you will be a true servant of Allah, you will be among the pious. Allah will love you for that. Because the hadith we quoted is telling us that whoever happens to be among the ones that used to keep the obligatory activities assigned on him will be the closest person to Allah subhanahu wa ta'ala. And also, if after the obligatory ones, he used to do the nawafil, the supererogatory ones, will be coming closer to Allah subhanahu wa ta'ala, coming closer until he reaches the stage that Allah subhanahu wa ta'ala will love us. And Allah said, if I am a person, I will be the hearing which he used to hear things with. I will be his sight which he used to see things with. Not only that, I will also be his hands which he used to carry things with. I will be his legs which he used to walk with. The meaning is that I will control his speech for him, that is, his speech will be the evil speech. I will not allow him to say anything that will not be useful to him or that will ruin him. And also, I will control his hearing. I will control his hand for him. He will not place his hand except on what he knows or what belongs to him. And I will also control his legs for him. He will not enter where he is supposed not to enter, or tread or tread to the place where he is not accepted to or to go. So that is why the meaning of taqwa here is complying with the rules and regulations of Allah subhanahu wa ta'ala, imtithal al-awamir wa ittiba'il nawahi. Shine annabi ya ce, "Wattaqullah wa'lamu anna Allah bi kulli shay'in alim." Kuma ku sani Allah masanin komai ne. Wato Allah yana sanar da duk abin da kuke yi, da abin da yake nufi, Allah yana kallon abin da kuke aikatawa. Allah is watching over your activities. He's seeing all the deeds you are doing, everything you are doing. Allah Ta'ala is seeing you, is watching over you, and He has vigilance covering your deeds. Akwai mala'iku wanda suke gadin mutum, suke riƙa rubuta abin da yake aikata. Bayan kuma Allah yana kallon mutum da kansa. Shi yasa ya ce, "Wa'lamu anna Allah bi kulli shay'in alim." Ku sani Allah ya san duk abin da kuke aikatawa. Ko da kun ɓuya ne kun je kun yi wani abu, kuka ɓuya a wani waje kuka aikata wani ɓarna, shi ya sani. Dan ya ce, "Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم،
ولا أدنى من ذلك
ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كنتم، ثم ينبئهم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce, "Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard?" Ya Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum,